Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba gabatarwa yau da gobe, yau ma muna da karatun littafin Zuhudu da kuma ainihin Ishiriniya kamar yadda a syllabus ɗinmu yau shine karatun da za mu gabatar. Malam yake cewa kitabun fiye ash'arun tujalli anil qalbil mugaffali kulla raini. Malam ya ce kitabun, wannan littafin da kuke gani, fiye ash'arun, a cikin shi akwai waƙoƙi, baitoci. In an ce ash'arun jam'i ne na shi'ir, in an ce shi'ir shine waƙa. Tujalli, wannan waƙoƙin tana ainihin yayewa, tana nisantarwa anil qalbil mugaffali, gabarin zuciyar mutum mai rauni wanda ya rafkana ga Allah, ya rafkana ainihin ga addinin Allah. Kulla raini, za ta cire mai dukkan tsatsa, za ta cire mai son duniya. Shi wannan littafin yana koyar da mutane ne a guje duniya a so lahira. An gane ko?
Na'am malam.
Yawwa, dama manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a duniya kulluha mal'unatun mal'unan mafiya. Duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin ta ma tsinanne ne. Wannan littafin zai koya maka yadda zaka guje duniya ka nema lahira. Sai malam ya ce yuwali qauluha, yuwali qaulaha, yakan bibiye zancenta, naskan, ta hanyar tsarawa, wa wa'azan, da kuma ainihin wa'azi. Ma'ana magana da ke cikin littafin idan ya zama yuwali qauluha, yakan bibiya ai qauluha, maganganun da ke cikin littafin nan yakan bibiya, zai zama kaulin shine fa'ili kenan. Idan kuma ya zama a'a, wa fa'ilun damirun mustatirin taqdiruhu huwa, zai zama yuwali qaulaha, ma'abocin littafin nan zai bibiya maganganun da ke cikin wannan littafi naskan, ta hanyar tsara waƙe, za ga waƙe ne, wa wa'azan, kuma wa'azi ne, wata zikiran, da tunasarwa na Aliyu bin al-Husaini. Yuwali qaulaha, to haka zai zama Aliyu ibn al-Husaini, Aliyu dan Husaini mai wannan littafin, yuwali qaulaha, zai bibiya ainihin maganganun cikin wannan littafin naskan, ta hanyar tsari, wa wa'azan, da kuma wa'azi, wa tazkiran, da tunatarwa. An gane ko?
Na'am.
Sai malam ya ce harful alifi, harafi na alifin. Tabaraka zul'ula wal kibriya'i tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Tabaraka, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka. Zul'ula, ma'abocin ɗaukaka, wal kibriya'i, da girma da isa. Tafarrada, Allah ya kaɗaita, bil jalali, da ainihin girma, wa bil baqa'i, da wanzuwa. Allah akwai shi tun babin babu. An gane ko?
Na'am.
Wa bil baqa'i, da wanzuwa. Wasawwal mauta, Allah ya sanya mutuwa, bainal kalki, tsakanin halitta, turran gabaki ɗaya kowa zai mutu, ba wai sai mutane ba, duk halittun Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. An gane ko?
Na'am.
Duk wanda yake bayan duniya dole zai koma ga Allah kuma zai mutu. An gane ko?
Na'am malam.
A kauri mai gari, ahlan wasalan bikum. Fa kulluhumu, dukkan su raha'inu, masu jinginuwa ne. An gane ko?
Na'am.
Lil fana'i, zuwa karewa, duk halittun Allah za su kare. Wa duniya na, malam ya ce kaga duniyar mu, wa in milna ilaiha, ko da mun karkata zuwa gare ta. Allahu akbar. Wa dalabi hal mata'u, jin daɗi ya tsawaita a duniya, ilan kida'i, zuwa karewa ne, wata rana jin daɗin zai kare. Shi yasa saboda haka yan uwa, kar mu shagala da duniya, ya zamanta cewa mun ɗaukaka duniyar mu fiye da lahirar mu. Ala inar rukuna, sai malam ya ce haka lallai karkatuwa, ka karkata zuwa ga duniya, ala gururin, wannan ka ruɗar da kanka ne, wannan ruɗi ne. A ce ga baki ɗaya rayuwarka tana kan duniya ne, to wannan ba ƙaramin ruɗi ba ne. Ila daril fana'i, zuwa gidan ƙarewa, minal ana'i, yana daga wahala. Ka ruɗa kanka da gidan duniya, gidan da zai ƙare, minal ana'i, yana daga wahala. An ce al'ana'u shine at-ta'ab, wahala. Faqadinuha, kaga mazaunin duniya, an gane ko? Wanda yake tsaye a cikin duniya, matabbacin cikin duniya, sari'uz zani an ha'ai, mai saurin barinta ne. Yi zai bar duniya dole, duk tsawon shekarun da kai wallahi sai ka barta.
Ikon Allah.
Wa in kana Harisa, ko da mazaunin duniya ya kasance yana da kwaɗayi, alas sawa'i, a bisa ya tabbata a duniya, to tabbas cewa wallahi sai ya bar duniya.
Ikon Allah.
Kar mu bari duniya ta ruɗe mu, ya ku al'umma.
Na'am.
Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'mal li duniyaka Ka annaka ta'ishu fiha abada. Ai an yadda kai aiki dan duniya ka kamar zaka raya cikin ta har abada. Sai ce wa amal li akiratika ka annaka tamutu gada. Kai aiki kuma dan lahira kaman gobe zaka mutu. Kan mu bari duniya ya ruɗe mu, ya ko al'umma. Mu so Annabi Muhammadu, mu ibada, mu yi sana'a. An gane ko? Haraful ba'i, harafi na ba'u. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzagarabadin ila baitit turabi. Yuhawwalu, ana juya mutum, an qaribin, nan kusa kusa, min qusurin, daga manyan gidaje. Za ga mutum da ya gina manyan gidaje. Eh, za ga to in duniya ta kai duniya, ana juya shi min an qaribin, nan kusa, min qusurin, daga manyan gidaje, muzakkarafatin, abin kawatawa, ila baitut turabi, sai gashi za a kai shi gidan ƙasa. Duk isanka, duk mulkinka, kana shiga manyan gidaje, kana gidan manyan gidaje, to nan za ga an zo ana juya ka min qusurin, daga gidajen sama masu kyau, muzakkarafatin, masu ado. Daga nan ina za a kai ka? Ila baitut turabi, zuwa gidan me? Gidan ƙasa. Sai mala ya ce fa yuslamu fihi mahjuran wahidan a haɗa bihi shuhubul iktirafi. An gane ko? Fa yuslamu fihi, sai a je a aje mutum, a miƙa mutum a cikin kabari, mahajuran, an ƙaurace mai, ba kowa, wahidan, shi kadai. Allahu akbar. A haɗa bihi, ya kewaye mutum, shuhubul iktirabi, alamu na bakunta. Ka zama bako a ciki. Da kana da manyan gidaje, kana da manyan motoci, bayan ka ma har sai da escort masu gadi. To ran da ka mutu, gidanka ɗaya yake da gidan talaka. Eh, gidanka ɗaya da na talaka. Ba a cewa wannan gidan shugaban ƙasa ne a ƙasa, a'a, irin kabarin da aka yi maka, irin kabarin za a ma talaka. To saboda haka ya ku shugabanni, muna kira zuwa gare ku, ji tsoron Allah. Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyati. Abubuwan da aka baku kiwo, gobe kiyama Allah zai tambaye ku. Hakan nan ya ku attajirai, hakan nan ya ku masu kuɗi, ku sani wannan gidajen da muke ginawa na duniya ba shine gidan dawwama ba. Gidan dawwama shine gidan lahira. To mu kyautata duniyar mu, sannan mu kyautata lahirar mu. An gane ko? Wa hawlil hashari abza'u kulli amrin idza du'iya ibn adama lil hisabi. Mana ce wa haulil hashari, kaga tsoron tashin alkiyama, afza a kulle amrin, shine mafi tsoron kowane al'amari, shine mafi girman kowane al'amari, musamman izadu ibn adama, idan aka kira dan adam lil hisabi, za a masa hisabi. A wannan lokacin ba ƙaramin tashin hankali ake ci ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawna tazhalu kullu murda'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasu sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Ran da mace za ta haifa ɗa, tana haihuwar shi za ta yadda shi ya ruga da gudu, ita ma ta ruga da gudu. To a wannan ranar, rana ce wacce take wallahi ba abin da zai amfane ka. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ya'ya ba za su yi amfani ba, dukiya ba za ta yi amfani ba, sai wanda ya je ma Allah da kyakkyawan zuciya. Mu kyautata zuciyarmu, mu riƙe la ilaha illallah, mu riƙe salatin Annabi, za mu haɗu da Allah saliman galiman. Mu sani duniyar nan in mun daɗe fa shekara 70 ne ko 100. Manzala yana cewa a amaru ummati ma baina 60 aw 70. Kwanakin shekarun ɗan al'umma na shekara 70 ne fa. Ma baina 60 aw 70, shekara 60 ne ko 70, ba a wucewa. Dan Allah mu gyara lahiran mu, ya ku al'umma, mu gyara lahiran mu, mu gyara lahiran mu, mu gyara lahiran mu. Duniya ba komai bace. An gane ko? Sai malam ya ce wa alqa kulla salihatin, wa alqa kulla salihatin ataha wa sayyi'atin janaha fil kitabi. Wa alqa ko kuma wa alfa, zai sama kulla salihatin, dukkan aiki na ƙwarai da mutum ya aikata, ataha, da ya zo da ita ya aikata, wa alfa, zai same ta. Wa sayyi'atin, in kai mummunan aiki ma zaka same shi, janaha, da ya tsinkayo ta, fil kitabi, nan a rubuta a cikin littafi. Eh, Allah baya zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Abinda ka aikata shi zaka gani. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Laqad adat tazawwudu in aqalna wa akazul hazzi min baqi shababi. Laqad adat tazawwudu, to lokacin da ya kamata mu riƙe guzuri fa ya kusa. Ya mai shine laqad ana, haƙiƙa yayi, at-tazawwud, riƙan guzuri, in aqalna, in mun zama masu hankali. Wa iza wa akazul hazzi, da riƙan babban rabo, min baqi shababi, tun da sauran yarinta. Mu yi ƙoƙari mu riƙe babban rabon mu, mu tafi lahira, mu haɗu da Allah lafiya, mu haɗu da manzon Allah lafiya. To za mu ƙara harafi ɗaya. Kusan karatu ne na bita, shi za ba mu tsaya muna bayani sosai, amma dai akwai masu bibiyan mu a gidaje, muna karantar da su, suna sa littafan a gaban su. To muna yin kalma ba fassaran kalma bayan kalma. Fa uku ba harafin ta'i.
Uquba kulli shay'in nanu fihi min al-jam'il kasifi ila shitati. Fa uquba, ƙarshen, kulli shay'in, kowane abu, nahnu fihi, da muke cikin sa, min al-jam'il kasibi, na tara ainihin dukiya mai yawa. An gane ko? Mu tara dukiya mai yawa, mu tara abubuwa da yawa. An gane ko? To wannan fa abun ila shitati, zuwa karewa ne. Ila shitati zai kare. Ya shatta kenan, zai zama ya zama daban-daban, ya kare. An gane ko? Wa ma wuznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Duk abin da muka tara a duniya, in halal ne ma in haram ne, mun dai tafi mun bashi, kuma za a raba shi tsakanin ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata. Shikenan fa.
Gaskiya ne akar makalla.
Eh.
Haka ne akar.
Wa ma huznahu, duk abin da muka tattara, min hillin, na halal, wa hirmin, da haram, yuwazza'u, za a raba shi, fil banina, a cikin ƴaƴanmu maza, wa fil banati, da cikin ƴaƴanmu mata. To ka gara mu tanadan musu halal, mu ban musu halal, mu tafi mu ban musu halal, su ci halal, domin duk jikin da aka gina shi da haramun ba zai shiga aljanna ba. Ba mad'amu haramun, wa mashrabu haramun, wa guziya bil haram, anna yustajaba la. Ya ci haram, ya sha haram, kayan sawan shi haram, ta ya za a gafarta mai? Saboda hakan nan lalle mu gyara halayenmu. An gane ko? Wa fi man lam tu'ahilhu li falasin wa qimati habbatin qabla al mamati. Wa fi man lam tu'ahilhu, har wanda bai zama yana da ahalin, ma'ana bai zama a ce li falasin, ko da wuri, ko da sile ɗaya ya ci a cikin dukiyarka ba, shine lam tu'ahilhu, baka ahalantar da shi ba, ahalantar da shi ba, wanda ba ahalinka ba ne. Wa fi man lam tu'ahilhu, hatta wanda ba ahalinka ba, li falisin, koda da wuri, koda da kwandala ɗaya ya ci a cikin dukiyarka, kana mutuwa fa wallahi zai ci. Wa qimati habbatin, kai koda da ƙwayan habba, ƙwaya wannan a ce ya ci dukiyarka, bai da ainihin iko, qabla mamati, kamun mutuwa, amma kana mutuwa da shi za a cinye. Shine.
Gaskiya ne haka.
Mu koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Kana mutuwa da shi za a cinye.
Haka ne.
Watan sanal ahibbatu ba da ashirin wa qad sirna izaman baliyati. Watan sanal ahibbatu, masoya duk za su manta da mu. Ba da ashirin, bayan kwana 10. Daga ka mutu kwana 10 ne ba an manta da kai. Wa qad sirna, hakika mun zama, izaman, kasusuwa, baliyati, rididdigaggu. Bayan kwana 10 ka zagwanye, shikenan.
Gaskiya ne.
Ka allam nan nu'ashiruhum bi wuddin wa lam yaku fihi mukillun mu'ati. Wallahi ka allam, kai ka ce, ka anna, kaman mu, lan nu'ashiruhum, ba mai rayuwa da su bi wuddin, da soyayya. Kowa ya manta da kai. Walam yaku fihim, babu a cikin su wani killun maji daɗi, wani masoyi, mu'ati, da ke zuwa wajen ka kabarin ka yi ma addu'a. Shi kira manta da kai. Me ya rage maka shine ayyukanka masu kyau, sai kuma in ka bar abubuwa guda uku. Idza matal insanu in qada amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Annabi ya ce idan mutum ya mutu aiki shayanki sai abubuwa guda uku: sadaka mai gudana, masallaci, makaranta, rijiya, bishiya, in kai za ta rinka bin kaladan har kabarinka. Aw ilimin yuntafa'u bi, kuma ilimin da ka bayar ana amfani da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yaro ne na kware ka bari yana maka addu'a. In ba haka ba, in dai har ka mutu shikenan, lamarinka ya kare. Da yan uwa, wannan shine karatun zuhudu wanda muke gabatarwa. Yanzu za mu tafi kuma cikin ishiriniya. Su ne kutubal luga, kutubal ash'ar da muka sanya za mu rinka ainihin gabatarwa ko? To kamar muna shafi na 4. Litaksisihi fawqal kususi maziyatun sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun. Alfazazi ya ce litaksisi, kai ga keɓanta irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fawqal kususi, keɓantar Annabi ta fi ke maziyatun, darajar Annabi, keɓantan Annabi ya fi na kowa. Yes, keɓanta litaksisihi, keɓanta ta manzon Allah, fauƙal kususi, tana sama da kowane irin keɓanta. Kai maziyatun, Annabi na da wata irin daraja, sanatuhu, wacce ta jawo shi, ilaiha, zuwa ga wannan darajar, kismatun, wani irin rabo, azaliyatun, na fil azal wanda Allah ya bashi. Eh, Annabi na da wata irin keɓantacciyar daraja wacce Allah ne ya raba ya bashi, ba mai iya kwacewa. Makanatuhu, darajar Annabi Muhammadu, fil mursalina, a cikin manzanni, aliyatun, madaukakiya ce. Inaratuhu, hasken manzan Allah, hissan, a bayyane yake, wa akalan, ga hankali wa manzan Allah, jaliyatun, a bayyane, hankalin da babu irin shi. Falal wahamu, babu wani ɗimuwa, yastauli, Da yake bujurowa, da yake rinjaya, wala shakku, babu wani kokonto, ya ɗarahu, da yake afkowa.
Allahu akbar.
Annabi baya kokonto, annabi baya mantuwa. Sannu ƙuri uka falatansa. Allah ce za mu sanar da kai karatun da ba za ka taɓa mantawa ba, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kan fasidin adhabihi wa salihu, wa kan baɗilin wallabihi wa da'ihu, rasulun li asrar munafiqi fadihu, abana al-huda fal haqqu ablaju wadihu, wa sanal wara fal aishu hulwun muhanna'u. Fa kan fasidin, da yawa mai banna, adaha, ya kasance, bihi, da annabi Muhammadu, wa huwa salihu, ya zo mutumin kirki. Mutum za ga shi mai banna ne ko kafiri, amma sanadiyan haɗuwa da manzo Allah ya zo mutumin kirki. Wa kan baɗilin, da yawa batacce mai bautan gumaka, wallabihi, da ya ga annabi sai da ya ruga da gudu, wa hawa da'ihu, yana mai faɗuwa. Eh, kafiri mai kangarewa, mai rena Allah, mai rena manzo Allah, idan ya ga annabi duk taurin kanshi sai ya ruga da gudu, yana mai faɗuwa.
Allahu akbar.
In an je filin yaƙi kuma a kashe shi.
Allahu akbar.
Rasulun, annabi Muhammadu manzo ne, li asraril munafiki, ga asiran munafikai, fadihu, annabi mai yayi asirin munafiki ne, mai bayyana asirin munafiki ne. A banal huda, annabi ya bayyana shari'a, fal haqqu, sai ga gaskiya, ablaju, shi yafi bayyana, wadihu, wurin bayyana. Annabi ya bayyana gaskiya, sai ga gaskiyan ablaju wadihu ta bayyana mafi bayyana.
Allahu
Wasanal wara, annabi ya kiyaye halitta.
Allah.
Fal aishu, rayuwa ta zama hulwun mai daɗi, muhanna'u, abin daɗaɗawa.
Allah.
Eh, abin farin ciki, abin murya shine muhanna'u.
Gaskiya.
Eh, in bacin annabi Muhammadu, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Da muna gefen ramin wuta za mu faɗa, annabi ya tsamo mu.
Allah.
Bacin annabi Muhammadu, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidu Allah tawwabar rahima.
Sallallahu alaihi
Wallahi ba dan manzon Allah ba, ruwan sha Allah ba zai ba mu sha ba. Al'umma ɗaya ne luwaɗi suke gabaki da Allah ya halakar da su.
Allah.
Akwai wanda a'a, laifinsu ɗaya ne za a halakar da su, amma al'umma na Muhammadu komai mun haɗa. Amma saboda alfarman annabi, annabi ya kiyaye mu.
Allah.
Ya wasanal wara, annabi ya kiyaye halitta.
Allah.
Albarkacin shi Allah ya kiyaye, Allah ya ƙyale mu.
Allah.
Har ma yana cewa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Matakar annabi na cikin mu ba zai hallaka mu ba, amma zunubin mu, laifin mu ya kai a hallaka mu. Muhammadin Rasulullah. Shine Alfazazi yake cewa ba na qubbatal islami tazharu kamsaha fa ashraka badaru salihati wa shamsaha wa iz kana mudu'an alal birri ussuha ada'atu junnul ard dawhan wa isuha wa fudila bisabqil faril mubadda'u. Yace bana qubbatal islami, annabi ya gina ɗakin musulunci, ya gina qubba ta musulunci, tazharu kamsaha, wanda take bayyanar da ginshiƙe guda biyar: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa tuqimus salata wa tutiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjul baita in istadata ilayhi sabila.
Allah. Allah.
To musulunci shi ya zo ya kawo wa'annan manya-manyan ɗakuna guda shida, rukunai guda nawa?
Allah.
Rukunnan musulunci guda biyar. Fa asharaka, sai ya haskaka, badarus salihati, watan mutanen kirki, sai ya zo ya haskaka, wa shamsuha, kuma rana na mutanen kirki ya zo ya haskaka mana dukkanin addinin musulunci, ya haskaka mana duniya.
Allah.
Wayin kana maudu'an, wayin kana ussuha, duk da wurin alal birri, duk da wurin aje waɗannan abubuwa da mun wuri ne maudu'an, wuri ne alal birri wanda aka gina shi akan bin Allah. Wayin kana ussuha alal birri, wayin kana maudu'an, duk da wurin ya kasance ussuha, foundation din, alal birri, an gina shi ne akan bin Allah.
Allah.
Ada'atuhu jinnul ardi, kai barka je ba, aljanin duniya gabaki ɗaya sun bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi Allah.
Ɗau'an, suna masu biyayya, wa insuha, mutane su ma sun bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wa fuddila, da haka ne aka fifita manzon Allah, bi sabaqil fariqi, da ainihin rige, an gane ko, na jama'a, almubaddawu, abin farawa. An fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ulul birri wattaqwa wa ahlul fada'ili isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili samad bi qabulil haqqi min khairi qa'ili aqarrat li ayatin lahu wa dalaili bihasbuhu dalqun wa dariqu muwadda'u.
Allah.
Ulul birri, ma'abota biyayya, wattaqwa, da bin Allah, wa ahlul fada'ili, wanda su ne ahali na falala, wannan fariƙun ba wanda suka bi annabi Muhammadu, su sayyidina Abubakar, su Umar, su Usman, duk sun zo sun bi.
An gane ko?
Na'am.
Isabatu ishfaqin mutane ne wanda suke masu tausayi, wa kairin mutane ne masu alkhairi, wa na'ili mutane ne masu kyauta. Eh, suna da kyauta. Sabat samat ya ɗaukaka bi qabudul haqqi, an san gaskiya, min kairi ƙa'ili, daga mafi alkhairin mai faɗan gaskiya. Waye wannan? Shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
A qarrat li ayatin, lalle ayoyi sun tabbatar lahu a gare shi, wa dala'ili da kuma dalilai cewa Annabi Muhammadu shine menene?
Sallallahu alaihi.
Kairu ƙa'ilin.
Allah.
An gane ko?
Na'am.
Bi hasubuhu, da waɗannan dalilai ne asuba ɗalƙu take sakewa, waɗari ku hanya mu waɗa'u ake takawa.
Allah.
Albarkacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Uhibbu nabiyyal hashimiyya Muhammada ajallal wara zatan wa aslan wa matida wa adyabuhum nafsan wa adwaluhum yada adaba lahu arrahmanu nash'an wa maulida fama zala mimman kalafa al-haqqa yabra'u. Uhibbu nabiyyal hashimiyya, ina son Annabi Muhammad mai bahashiyan dangi. Muhammada mai suna Muhammadu, ajallal wara zatan, wanda duk halittan Allah ba wanda zatin shi ya kai na manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
An gane ko? Wa aslan da asali, wa mahatida da asali har yanzu. An gane ko?
Na'am.
Eh, ba wanda ya kai shi asali. Wa adyabuhum nafsan, duk duniya ba wanda ran shi ya kai na manzan Allah daɗi.
Sallallahu alaihi.
Wa adwaluhum yada, yafi kowa dogon hannu.
Allah.
Ma'ana yafi kowa kyauta.
Allah.
Shi ne ma'anar wa adwaluhum yada. In ana maganar kyauta, Annabi yafi kowa.
Allah.
Adaba lahu rahmanu, arrahmanu, Allah mai rahama, a ɗaba lahu ya daɗaɗa wa manzan Allah nash'an, tun yana ɗan ƙarami, wa maulida, haka lokacin haihuwa Annabi.
Sallallahu alaihi. Sallallahu
Annabi ya fi kowa. Fa ma zala, Annabi bai gushe ba, mimman kalafa haqqa, duk wanda ya saba ma gaskiya, ya bura'u, Annabi sai ya ce ba ni ba shi. Duk wanda ya saba ma gaskiya.
Allah.
Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada dinal qawima wa sannahu faqad sasa insal jinn insal kalki durran wa jinnahu a id nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yusha wa la huwa yusha'u. Ala kulli fannin, dukkanin fannona na duniya, faddala Allahu fannahu, Allah ya fifita fannin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Duk wani irin ilimi da ka sani na fanni na duniya, kai Alfazazi ya ba Annabi.
Allah.
Wallahi ya yi ba Annabi Alfazazi.
Allah.
Gashi bature ba daga Spain.
Allah.
Allah ya mai baiwa na sanin Larabci, kuma yake ban Annabi Muhammadu.
Allah. Sallallahu alaihi.
Ala kulli fannin, a kowane irin fanni, faddalallahu fannahu, Allah ya fifita fannin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Bi an fara da dina, ta yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta wa manzon Allah addini alqawima, tsayayye, wa sannahu, kuma ya sunnanta masa. Fasasa biza fasasa, sai manzon Allah ya shugabanci insal kalki, dukkanin mutanen, dukkanin halittu na mutane, durran gabaki ɗaya, wa jinna Muhammad aljanu. Eh, da wannan addinin Annabi ya zama shugaba.
Allah.
A in nazaran, kai ka ƙara duba kallonka, fil kalki, a cikin halitta, ta alam bi annahu, wallahi zaka gane lalle shi Annabi Muhammadu ka Ahmad, kamar manzon Allah mai suna Ahmadu, lam yunsha, ba a halicce shi ba, wala huwa yunsha, kuma ba za a halicci kamar manzon Allah ba, ballantana a halicci wanda ya fi manzon Allah.
Sallallahu alaihi. Allah. Sallallahu Sallallahu alaihi.
To yan uwa, wannan shine karatun bita da muke gabatarwa, Kitabuz Zuhudi da kuma Takmisul Wasa'ili, sharhin 20. Sai a yi sharing domin yan uwa su ainihin fa'idantu, su kuma yi karatu na wa'annan kutubul luga kana zaune a gidanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.